Kuma ka dinga kaga duniya na abin tsoro ce. Yawa. Da ga mutum ne da kawai Allah, amma kuɗi suna fara shiga nansa sai ga ya fara sako-sako. Ka gani dai ba dan taɓa zaɓen ɗan biɗa wanda zai zo ya ɗaure ma shirka gindi ba, ba zan taɓa zaɓensa ba. Ba kuma dan zaɓi mutumin da shi ya sanadiyyar ɗaure malamina, aka je aka yi shi aka raba shi da iyalansa, ba zan zaɓe shi ba. Sa'an nan kuma akwai wanda shi ban da grudges da shi, ina son sa amma ba zan zaɓe shi saboda abokin gaban malamina ne kuma ya tsaye da shi, shi ba zan zaɓe shi ba. A yi haƙuri. Haka duk wannan ni ba zan zaɓi kowa a cikinsu ba. Ababen da suke ta faruwa ɗin ya kamata mu ɗau darussa. Wallahi duk lokacin da aka ji wani ya zo yana cewa ana shan wahala ana waye, kawai dai ba hali ka kifa masa madi ne. Sai to su daje su ne delegate ɗin su daje za a mana wanda sun san ba su cancanta ba. Kuma a lokacin da aka zo aka fara karɓan kebura, shi ya zo ya fara ce maka ai shugaban nan ba sa mana adalci, kuma shi ne babban maras adalci, saboda shi ne yake da takardan da zai zaɓe su. Mu da mu zo mu zaɓi ɗaya a cikin sauran ne, shi kuma a fatinsa zai zaɓi wanda yake ganin a fatin sun yarda da shi. To he su bar wasu wanda suka cancanta su je su zaɓi wani saboda son kai da son rai. Kuma daga bayan an zo an fara samun matsala, kaga su suna magana mutane. Wallahi Allah zai tambaye su. Wallahi Allah, in har ka zaɓi wani saboda interest ɗin kanka ba interest ɗin al'umma ba, na rantse da billahi da zai rahamanu sai Allah ya kama ka. Wallahi sai Allah ya kama ka. Mu kuma da muka san cewa akwai wanda ya fi cancanta a fatin, dole da fatin dukkan su kafiran fatuka ne, siyasan ma ba na musulunci ba ne, amma kuma ba da ka yi ba dole sai a ƙarƙashin siyasan in ya zama dole. To in ka ga wanda ya fi wancan, in akwai hali ka je ka same shi ka ba shi shawari. Wallahi akwai wasu wanzu wanda ni na samu dama zan je har gidansu, wallahi in ba shawari ka koma ta fatin. An yi haka a nan garin, wani ya shiga wata fati aka masa rashin adalci ya koma wata, Allah ya ba shi nasara a wancan. Ana yin haka. Yawa, in har kasancewa yana da nagarta wancan, kuma ga wasu 'yan babakere, 'yan son duniya, 'yan arrangement ɗin da ba su ma san yaushe za su mutu ba, wai har mutum ya tsara ma kansa wai ga abin da yake so ya yi. In ban da kai toshewan basira, kai yaushe ma kake da garantin kaiwa gobe? Wai amma ka tsara wa ne shekara 4 ya bar mun ni in zo in ci gaba, da yake duniyar taka ci, kuma an Allah ya baka certificate na ƙara wannan shekarun. To ko annabi bai da certificate, wallahi ko shi bai da certificate din cewa zai kai kaza, ballantana kai. Wallahi ni dai yana ba da shawari, duk wanda ya san ya fi wancan cancanta, wallahi kada da mu ya yi fita a fatin banza ya koma ya nemi wata fatin. Ai mutum ake yi. Yawwa, kai mutumin da ni na san shi, zan je in na samu ga dama dan je ce masa ya ce nemi wata fati, ya koma wata fati, kuma za mu zaɓe shi. Saboda ka gani dai ba dan taɓa zaɓen ɗan biɗa wanda zai zo ya ɗaure ma shirka gindi ba, ba zan taɓa zaɓensa ba. Ba kuma dan zaɓi mutumin da shi ya sanadiyyan ɗaure malami na, aka je aka kai shi aka raba shi da iyalansa, ba zan zaɓe shi ba. Sa'an nan kuma akwai wanda shi ban da grudges da shi, ina son sa amma ba zan zaɓe shi saboda abokin gaban malami na ne kuma ya tsaye da shi, shi ba zan zaɓe shi ba. A yi haƙuri. Haka duk wannan ni ba zan zaɓi kowa a cikinsu ba. Amma inda wani wanda ba shi ba, ba su ba za su fito, ko kuma a ce ba wannan ba ne ya tsaye da shi, wallahi yana da ni a gona ya cancanta. Kawai dan wancan mutumin da ya cutar da malaminmu, ya cutar da da'awar nan, kuma ya san gaskiya ne ya cutar da ita, kuma mu ma muna so Allah ya ɗanɗana masa irin abu da ya ɗanɗana mana. Wallahi yanda ya kai malamin kurkuku, Allah ya kai shi kurkuku. Kuma wannan ba rashin haƙuri ba ne. A inda rashin haƙuri ne, ai da mun fito mun yi ta abubuwan da ba haka ba. Yawwa, a'a, ya ji yanda ake ji. Muna roƙon Allah, Allah ya kai shi kurkuku. In kuma yanda wasu ke tunani sanadiyyan shigan malamin kurkuku ne har ya jawo salwanta rayuwarsa, shi ma Allah ya salwantar da rayuwarsa a wannan hanya, da shi da duk wanda suka abin nan su suke da hannu a wannan abu. Abin akwai bakin ciki ne. Yawa, Allah kada ya ba su nasara.
Muna roƙon Allah, in dai addu'a mu tana karɓuwa, ya Allah, wannan mutumin da shi da makarabansa, ya Allah, kada ka ba su nasara. In dai har addu'a mu sun tana karɓuwa, ya Allah, muna so ka taimake mu, ya Allah, kada ka ba su nasara. Amin summa amin. Na akwai sharan filin idi goben Allah ta'ala ya kai mu da rai da lafiya. Za a yi sharan filin idi, a taimaka. Ana son da kai da kanka ne, in ko ba za ka samu zuwa ba, sai ka cire dukiya ka bayar. Yana daga cikin aikin dai da ake samun lada a wannan watar. Musa a ce maka filin idi, filin da za a je a yi sallah, ka je ka share ko ka cire kuɗi ka bayar a share, wala ba ƙaramin aiki ba ne. Da haka a yi ƙoƙari a yi wannan aikin. Mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu, mu je mu share filin idi. In ba mu samu dama, mu cire dukiya mu bayar saboda a yi wannan aiki. Akwai wanda su suna nan, irin su Malam Tukur, Malam Yahaya, Injiniya Ayuba da sauran wanda suke majalisi, irin su Malam Tayyibu da kuma ciyaman ne. Oke, Malam Abdullahi ne ko ciyaman ne? To duk dai wanda ka samu, insha Allah ta'ala sako zai isa kuma za a yi aiki. Allah ya samu na cikin rayuwar da za mu kalli, za mu kai wannan lokaci. Yawa, shine madaman bana din kenan ko? Eh, to Allah ya sa mu dace. Na? Eh, ƙarfe 8 nan suka ce da ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 9, saboda a samu a gama, kowa ya tafi wajen aikinsa. Da Allah a daure, in dai ka san ba za ka je ba, don Allah ka cire kuɗi ka bayar. A yi ƙoƙari. Da yanzu tun daga kwama kamawan kwanaki 10 na da har yanzu bai sadaka ba, har yanzu nan bai sadaka ba. To ka samu ka yi sadaka, bawan Allah. A daure da Allah a yi sadaka. In kuma ka san in har kana da yaƙini cewa lalle fa anguwanka da nisa, kuma fa tabbas ba za ka zo ba, kuma kana da lalaci, ga su can yanzu, tashi ka zaga. Wanda ya san ba zai abin nan ba, ya bayar tun yanzu. Tashi nan zaga kafin mu tashi mu abin nan. Wanda ya san ba zai samu goyo ba, to lalle yanzu abu ya cire ya bayar, saboda kada shedan ya zo ya dakushe ka daga aikin lada. A bayar, in ya kai kamar 500,000 ka zo ka zuba a nan, a sake zagawa. Na? Eh, akwai me account din ne? Na yawa, karanta mana account din. 00 02 92 17 32, Jaiz Bank, Dutsen Tanshi Majalis ko? Yawa, gana account number 000 29 21 732, Jaiz. Da ka cire wani harafi a nan, to ba Dutsen Tanshi ka saka ba. In dai kana neman lada akan filin idi, to a wannan account din da ka saka. Kada ka je ka sa account din bogi. 000 29 21 732, Jaiz Bank. Sunan zai baka Dutsen Tanshi Majalis. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.